Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, wannan zama namu na yin ma juna ne zamma, kuma mu waiwayo baya tun daga jiya ɗin da ake cewa jiyan ba jiya ba har zuwa yau, yau ɗin ba yau ba don har zuwa gobe. Babban dalili a nan shine, alhamdulillahi, mu da muka ɗan ga safiyan yau, domin in na ce na ga jiya, na ga akwai wanda suka ga jiya kafin ni a nan wurin, wanda suka ga jiya kafin ni, wato sun girme ni. To mu safen yau mun ganta, su kuma sun ga jiya. Amma akwai abin da akan ce kunni ya girmi kaka. To kila mu shi yasa kila za mu iya faɗin jiya maimakon mu faɗi safiyar yau zuwa yau ɗin yamman yau. A musulunci, kamar yadda aka sani, addini ne da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma inda ya faru shi ne a ƙasar Makka ta Saudi Arabia ta yanzu da ake cewa Saudi Arabia. Duk abubuwan da suka faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manya sun faru ne a Makka da Madina da gefen da suka shafi waɗannan area. To kuma musuluncin nan fa ya shigo Afirka ɗin nan, Afirka ɗin nan tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhijra al-ula ila al-Habasha, hijiran farko zuwa Habasha, Ethiopia. Ethiopia tana nan a Afirka yanzu haka. Habasha, Ethiopia. Akwai abubuwa na tarihi da yawa a Habasha, Ethiopia da suke nuna tarihin wannan wurin da muhimmancin wannan wurin. Watan August na bara na je Ethiopia, Addis Ababa, Ethiopia. Na kuma ga wasu abubuwa da na iya gani a August na bara ɗin nan. 'Yan watannin da suka wuce, a kai shekara ba kenan ma ko? To, a baran can ne ashe. Baran can. August na baran can 2020, 22 kenan, bara 23 ko? 2022. So, akwai ma'alim na tarihi da suka faru, alhijirar ula ilal Habasha, wanda kuma Najashi Malikul Habasha ya karɓi musulmai hannu bibbiyu. Aka zo alhijirar saniya ilal Habasha ɗin dai Afirka ta Ethiopia ɗin nan ta yanzu Habasha. To farkon tarihin fara zuwan musulunci kenan a jiya Afirka. Da ya tashi kuma sai ya fara shigowa sauran ƙasashe na Afirka. Sai masu malaman tarihi suka kasa shigowar ta hanya biyu. Akwai shigowar da ya zo ta North Africa. North Africa. North Africa nan wasu na ganin tun zamanin Sayyidina Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya shigo. Wasu na ganin cewa ma Uqba bin Nafi Al-Fihri shine ya fara shigowa da musulunci Afirka har zuwa Afirka ta yamma ɗin nan. Wasu na cewa har zuwa yankin Kwara, kogin Kwara zuwa nan. Har ma sai da ya zo ya samu mutanen kogin Kwara, ya ce to gashi yana son ya ratsa kogin Kwara. Ya tambayi mutanen wurin, fa hal min wara'ikum ahadun? Qalu la nadri min wara'ina ahadan. Idan da tsallake kogin Kwara zan tafi in samu wasu mutane a gaba. Sai mutane suka ce to ba dai sani ba, mu ba mu jin labarin wasu mutane in an haya kogin Kwara. Ya ce to Allah kaga iyakan ƙoƙari na, saboda haka daga nan zan koma. Uqba bin Nafi Al-Fihri shekara ta 43 da hijira ya zo wuraren nan. Sannan sai kuma zuwa musulunci da ya shigo ta hanyar 'yan kasuwa, alƙawafil tijariya, wanda su kuma ya shiga shigowa suna tasowa daga ƙasashen Saudi Arabia ta yanzu, ƙasashen Syria ta yanzu, Sham kenan, Ƙasashen Iraq ta yanzu, ƙasashen Lebanon ta yanzu, wanda duk yana cikin Sham ne a lokacin, yana cikin Sham ne. Palestine ta yanzu wanda ya haɗa da Isra'ilan Yahudawa, suka riƙa shigowa da kasuwanci, suna zuwa suna gangarawa ta North Africa, su shigo har ta Algeria, su Libya ta yanzu, su shigo ta Niger, Timbuktu, Mali kenan, su zo har su zo Najeriya, har Katsina, har Kano. Daga nan kuma su koma. To suna wannan kaiwa da komowa, ana kasuwanci na gishiri, irin su sabulu, irin su zinare, su azurfa, kuma nan ana kwasan wasu abubuwa na nan na ma'adinai, ciki har da bayi, slave trade, trans-Saharan slave trade. Aka riƙa yi da waɗannan abubuwa a wannan lokaci. Sai kuma ta wani ɓarayin da su kuma masu kasuwanci ne, su ma kuma malamai, su kuma suka ɓullo ta Borno, ta wajen Kukawa, ta Niger ta yanzu cikin nan, ta Chadi ta yanzu, Sudan, su ma suka ɓarko suka shigo har suka shigo Borno, har suka shigo Najeriya. Ta waɗannan hanyoyi aka samu musulunci ya zo ya shiga yaɗuwa. A hankali ana ganin Larabawa da irin abubuwan da suke yi na sallah, azumi, zakka, haji, gaskiya a al'amuran kasuwanci, bin ƙa'idan kasuwanci, mutanenmu suka riƙa koyo suna karɓar musulunci a hankali a hankali har aka samu irin wannan. To bayan musulunci ya shigo, ana samun al'adu da suke shan bamban, al'adun mutane. Akwai al'adu da ɗabi'u da tsabi'u da tsumburkai da sauransu wanda suke suna cike da mutane a wannan lokaci. Waɗannan abubuwa, ko da wasu sun karɓi musulunci, akwai waɗannan abubuwan suna tare da su. Saboda an karɓi musulunci amma ilimin bai isa ba. Kuma ba lokaci ne irin na yanzu da ake da communication sosai cikin sauƙi ba. Littafi guda ɗaya kafin ka same sai an wahala. Don ba na'uran bugu. Ballantana nan na ce an buga dubu kaza lokaci kaza. Rubutu ne na hannu, kaɗan ake samu. Saboda haka wannan abin ya sa ilimi bai yaɗu sosai ba. Ballantana kuma ba a harshen ka ba ne. Kuma mu lokacin nan ba mu da wani tsari na rubutu, ballantana a ce ana rubutawa. Saboda rubutun da ya fara shigo mana shine rubutun ajami. To a lokacin ma ba a san shi ba tukun. Na larabcin ba a san shi ba, ballantana a je ajamin ba. Ajami shine rubutun da ake rubutawa da haruffan larabci, amma ba harshen larabcin ake rubutawa ba. Rubuta min wasiƙa zuwa ga Alhaji Malam Aminu, ka ce zuwa ga Alhaji Malam Aminu bayan gaisuwa da fatan alheri. Ai kaga da Hausa kai yi abin nan, amma haruffan na larabci ne. Ko ma a rubuta da Fulatanci, amma haruffan na larabci ne. Ko ma ko da wani yare ne. To haka aka ci gaba da yin haka. To kafin a samu wanda za su koya su iya yana da wahala. Littafan su ma suna da wahala. Ana samun kaɗan suna shigowa na littattafai. Sannan kuma ana samun malaman da suke karatu da yawa, su ma suna ɗan rubuta nasu, amma sai dai ya tsaya a tsakankaninsu. Saboda ba halin bubbugawa, ba halin yayyaɗa shi. Kuɗin ma lokacin yawanci zinare ne, azurfa ake amfani da su. Ba irin wanda yanzu za ka sa naira 100,000 a aljihu shi kenan ba. Saboda haka akwai wahalhalu na waɗannan. Takardun ma wahalan samu suke yi. Kafin a samu takarda ana wahala. Ba kamar yanzu da ake ganin su ko da yaushe bargaja da saboda an samu ci gaban technology ba. To sai ya zamana tunda ana koyo, ana samun mutane masu karɓar musulunci, abubuwa suna tafiya haka. Amma al'adu suna shigowa, domin akwai wanda ba su karɓi musuluncin ba. Wanda ba su karɓi musuluncin ba, akwai ƙabilu, akwai kuma Hausawa ma. Hausawan da Hausawa ne amma ba su karɓi musulunci ba. Kuma har yanzu suna nan. Saboda haka su ne ake kiransu maguzawa a yanzu. Kuma tun a wancan lokacin su ne Hausawan. Sai da musulunci ya ƙarfi ne sannan aka sa musu sunan da ka kira su malam, aka ce maguzawa ɗin. Amma da su ne ma Hausawan. To yanzu in ka ce Bahaushe, in ka ce Bamaguje, an san eh Bahaushe ne amma wanda ba musulmi ba.
Ko da ko Kiristanci yake yi a yanzu, akan kira shi maguzawa, amma yawanci marasa ma addini ne gaba ɗaya a wannan lokaci, sai tsafi, sai kaza, sai kaza da sauransu. To akwai irin waɗannan, akwai wanda su ma musulman ne, amma al'adunsu da ɗabi'unsu sun dai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, saura kuma sai yadda ta yiwu. Saboda haka akwai irin waɗannan su ma da ake samun su da yawa a wannan lokaci. To ana ci gaba, koyarwa yana ci gaba, ana samun malamai masu jaddada addini daga lokaci zuwa lokaci. Misali, can wajajen Borno an samu su irin su Mai Idris Aloma, irin su Mai Hume, Mai Idris Kata Garmabe, da sauran irin waɗannan, Mai Dunama Divalami, duk sun zo sun yada addini lokacin tun wajen ƙarni na 16, 15 da sauransu. Sannan nan kuma ɓare sai aka riƙa samu, daga baya aka samu hasu Shehu Usman bin Fodio ƙarni na 18. Sannan an samu wasu malaman irin su nan Zaria, akwai su Malam Shitu ɗan Abdurra'uf ɗan Malam Manda nan Zaria, akwai irin su Malam Muhammadu na Birnin Gwari, akwai kuma Katsina an samu irin malamai da sauransu na Katsina, su Wali ɗan Marina, Wali ɗan Masani. Sannan kuma an samu malaman ma da suka zo suka biyo har suka zo Katsina, har suka zo Kano, irin su Almagili. To duk an samu irin waɗannan wanda sun zo da musulunci kuma sun haɓaka musulunci. Saboda haka sai aka shiga koyarwa, ana samun koyarwa a hankali, a hankali, a hankali yana tafiya. To har aka zo ƙarni na 19, ƙarni na 20, har zuwa ƙarni na 21. To wannan gabatarwa kenan. To dama an ce fa taken namu Izala jiya da yau. To an fara gangarowa, an fara samun wa'azuzzuka da ake yi. Waɗannan wa'azuzzuka da ake yi ana yin su, bari mu fara da ma'auni daga samun mulkin kan Najeriya, alif da ɗari tara da nawa kenan? 1960. In kai lissafi zuwa yanzu shekara 60 kenan da huɗu. Haka ne? Shekara 64. To a daidai wajajen 1960 sai zamana ana gwagwarmayan mulkin neman mulkin kai kafin lokacin. Wannan gilan ɗan koma ba tun daga 1940 da 43. Dan da 43 shine ma lokacin da tawagan Najeriya suka je maganan neman yanci, neman mulkin kai a Ingila, wanda akwai su marigayi Alhaji Abubakar Imam, marigayi Dr. Nnamdi Azikiwe da sauran mutane na wasu ƙasashe na Afirka ta Yamma. 1943 kenan. To ana ta wannan maganan neman yanci. Shi ya fi damun mutane a lokacin, ko da addinin, amma wanda ya fi damun matasa da suwaye da suwaye da suwaye da sauransu. Har zuwa dai 1960 ɗin da aka samu yancin kai. Sai kuma murnan yancin kai ya zo ya sake rufe mutane. Addinin ba ana yi, amma dai sai dai a zauruka, sai dai a kaza, sai dai a kaza dai da sauran abubuwa. Kuma Turawa da suka zo tun daga 1860, kai na sake komawa bayan kenan ko? A yi haƙuri. Tun daga 1860, Royal Niger Company su suka fara zuwa 1860 suka sauka a Lagos. To da suka zo sun fara, amma lokacin kyamansu ake yi, ba a karɓe su sosai ba. Kuma su lokacin sun zo 'yan kasuwa ne, ba 'yan mulkin mallaka ba. To daga baya aka riƙa samun 'yan mulkin mallaka suna zuwa, su kuma suna zuwa suna discovery, suna gano abubuwa da sauransu har a shiga mulkin mallaka. To sai aka shiga mulkin mallaka. To sai zamana Turawa sun riƙa zuwa da wasu abubuwa na zamani, wanda kuma mutumin yau kullum yakan so sabon abu na zamanin da bai saba da shi ba. Ballantana ma ya ga cewa kuma abin da bai gane kanshi ne, ya gan shi ma abin ban tsoro ne. Abracadabra, the more you see, the less you understand. Saboda haka ya zama mishi haka. Wani malami yana cewa akwai garin da da keken ɗinki aka kore su. Aka zo da keken ɗinki aka taka kata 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 kata, sai aka watse da gudu, ana tsammanin wani abin da zai ji mu mutane ciwo ne. Keken ɗinkin ba irin yanzu da ake takawa a ji shiru ba, lokacin wancan mai ƙara ne keken ɗinki ɗin.
Kuma keken ɗinki mai ɗinkin ɗaiɗai ma. Saboda haka akwai irin wannan. Aka zo aka fara samun irin su bindigogi irin na wancan lokaci. Aka fara samun wasu abubuwa. To wasu abubuwan sun ja mutane ga wannan abin, ana ganin ƙyale-ƙyalen bature ga waɗanda suke abin nan. Amma duk da haka kuma ana ƙyaman su ta wasu ɓangare. To bayan an samu 'yanci kuma an riƙa yin karatu daga wancan lokacin baya, ana sa mutane a makaranta ta boko kaɗan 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 ƙwarai. To haka zo zuwa ga 'yancin kai. Bayan an samu 'yanci, an samu mulki, aka fara. To sannan aka fara samun malamai su kuma masu koyarwa. Suna koyarwa da irin koyarwa ta hanyar da ake na aƙidu daban-daban. Aka riƙa samun irin su aƙidan ɗariƙan Tijjaniya, aka riƙa irin su samun aƙida ta Ƙadiriyya, wadda Tijjaniya ta fi ƙarfi lokacin, musamman lokacin marigayi Sheikh Ibrahim Inyas Alkaulahi. Sheikh Ibrahim Inyas Alkaulahi mutumin Kaulaha ne da aka haife shi a 1900 daidai, 1900 daidai, 1900 shine aka haife shi, kuma ya rasu a 1975, yana da shekaru 75. Ya yi irin nashi ƙoƙarin, ya yi irin nashi abubuwan da yawa, amma kamar yadda na gaya muku, sai a riƙa samun wasu abubuwa suna sirkawa a cikin addinin. Wasu aƙidun suna fitowa, wasu abubuwan suna fitowa wanda suka saɓa ma koyarwa. Saboda haka akwai irin waɗannan da aka samu a wannan lokaci. Ya zagaya ƙasashen Afirka da yawa da sauran ƙasashen duniya da yawa, ciki har da Najeriya. Iyayenmu suna ba mu labarin lokacin da ya zo Najeriya. Saboda haka da abubuwan da suka faru da sauransu, har da ya zo irin arewa nan, har wajen Zaria da ya wuce har Kano. Saboda haka akwai waɗannan abubuwan da suka faru na wannan lokaci. To, koyarwa ta kai koyarwa, al'adu suna shigowa da ɗabi'u marasa inganci. Shehu Usman bin Fodiyo ya yaƙi da irin waɗannan abubuwa tun daga 1880 har zuwa gaba 1870, 1700 kai, 1700 nake nufi, 1780 aka fara samun wasu canje-canje tsakaninsu da irin su Nafata, Bawa Jangwarzo da su Yunfa da sauransu a lokacin can wajajen Sokoto, wajen Gobir da sauransu. Sannan ga koyarwa yana yaƙi da irin waɗannan abubuwa har ya zo ya wuce. Aka samu wasu kuma suka sake tasowa da wasu abubuwa. To bayan an samu wannan, ya zamana mulkin kai ya zo ya kafu, an ci gaba da wa'azuzzuka, sai aka fara samun malamai da suke kuma fito da wasu abubuwa na aƙidu wanda suke ana yaƙi da su. Irin 1960 zuwa sama, bori ya yi yawa, bori, bori, kila wasu nan da ba san bori ba. Saboda haka bori ya yi yawa, ana rawan bori da kiɗan bori da neman magani ta hanyar bori da kuma ma shiga aƙidu na borin da har yana fitar da mutane daga musuluncin ma ba su sani ba. Saboda aƙidar bori ta fi shafan aƙidar aljannu. Yawanci aljannu ne suke shigowa su ɓatar da mutane. Saboda haka hawan bori kuma ana hawa iri-iri ne. A hawa mai nakada, mai nakada. Kila wannan bai san mai nakada ba. Mai nakada shine wanda zai tsalle ya tuma, ya faɗi, ya zauna bam, sai ya hau gini kamar bisan wannan ya faɗo kuma bai komai ba. Ya hau mai nakada kenan. Akwai 'yar mairo, wanda yakan hau 'yar mairo. Idan ya hau 'yar mairo, sai ya shanye kwalin siga. Kuma yana da mudun siga za a ce ko, amma ni kun ji na ce kwalin siga. Kwalin siga mai jirgi, na san wasu sun san mai jirgi nan. In na kalli duk irin na gabana, na san an san kwalin siga mai jirgi. Da mai jirgi da mai iyali. Wani sai ya shanye mai iyali in ya hau 'yar mairo ko in ta hau 'yar mairo. Yawanci mata sun fi hawan 'yar mairo.
Saboda haka akwai su badakuwa, akwai barhaza da sauran irin waɗannan. Don an hauta wannan zaka ji aljani ya faɗa ai wani abu wanda abin ya saba ma shari'a ta bakin waɗannan mutane. Ruƙa da ake yi ai ba yau aka fara yin shi ba, sai dai can an bi shi ta wani hanya, yanzu kuma an bi shi ta hanyar musulunci. Saboda haka sai a yi ta waɗannan. To sai aka samu malamai suka fara wa'azi. Ga masu yaƙi da waɗannan, ga kuma su kuma 'yan damfaran malamai, 'yan tsubbu da bokaye, su kuma su ma suna nasu irin ɓannan. Shi kuma boka ba ta bori zai zo maka ba, zai zo da cewan shi malami ne. Saboda haka ta hanyar wannan da zai zo a cewan shi malami ɗin ne zai sa ka kai ta abubuwan kuma da shi ma ya saba ma shari'a. Dama shi ma ilimin ba ya ishe shi ba ne. Sannan aka samu wanda shi kuma malamin ne, ya ɗan karantu, ya ɗan san wani abu, amma kuma ku talakawa mutanen gari ko jama'an gari kun bar shi cikin yunwa. Sai dai kullum ya ta koyar da ku ɗan sadakan bi la yusmi wa la yughni min ju'in, ɗan sadakan da za ku bashi. To sai ya tunanin ya kawo maka fahami, ya kawo maka tsarakan kasuwa, ya kawo maka kaza kaza kaza, ya ɗan rubuta a riƙa bashi sadaka. To daga nan shi ma sai a yi tazarci. In tazarci ɗin nan rami ake faɗawa. To an samu irin waɗannan. To sai kuma aka samu wasu malaman da Allah ya sa su kuma ba su da wannan kwaɗayin. Kila saboda samun gata da samun kuma wani yanayi na koyarwa, dan an fara samun karatun nizamiya. Shine aka samu irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda yake sun zauna tare da Sardauna, sun yi aiki tare da shi, sun kuma yi karatu. Akwai malamai da suka yi karatu irin waɗannan na nizamiya. Nizamiyan wani abokon ne suka ɗauko na addini, kuma dama sun je da shi. Dan da ba kawai ko da kana karatun boko zai zama karatun boko kayi karatun allo. Allo ba islamiyya ba, kun na ce allo ba islamiyya ba. Dan islamiyya to ko dai ni da nake dan baya bayan kuɗin nan na san lokacin da islamiyya ya zo. Saboda haka za ka yi karatun allo ne, in kai karatun allo har ka sauke. To kuma daga nan lokacin sai aka ɗauka duk wanda ya karatu ya sauke ya zama malam. Ko bai karanta ahalari ba, ko bai karanta ishmawi ba, kai ko bai karanta muslahatul a'mal ba, kila ma wasu ba san muslahatul a'mal ba. To ko bai karanta wannan ba ya zama malami. To shi ma sai ya je ba farillan sallah, ba sunnonin sallah, duk bai san su ba. Karatun kawai ya iya, karatun ma ba ta jawidi, ana dai karatun ne haka nan. To tun da wannan lokacin ilimin yana da ƙaranci kenan. Ga aƙidu sun shigo iri-iri. To da su Sheikh Abubakar Gumi suka fara, Sardauna shi ma ya shiga yi. Sardauna bai ce ya yi karatun addini ba, amma mai son addinin. Sardauna an haife shi shekara ta 1909, 1909. An yi mishi kisan gilla a 1966, sai kai lissafi, don bai wuce ma shekara 60 ba. Haka ne a duniya. A bani exactly nawa ne, na sani amma a gaya mu. Eh? 57 zuwa da 8. Haka ne. Saboda haka a tsawon shekarun shi ma kenan a rayuwa. To ya ta kawowa na rayar da aƙidan Shehu Usman bin Fodiyo kakan shi da sauran abubuwa. Kuma ya yi aikin jihadin da da dama mu Najeriya ba mu sani ba. Ba mu sani ba, kuma lokacin tare da Shehu Abubakar Gumi suke tafiya. Dan na karanta a wani littafi na Rabitatul Alamin Islami da hoton shi da na gani. 1963, yan shekara 60 da nawa kenan? Da ɗaya. 1963. Ai, 1961 kai, 61. 61. Yan shekara 60 da nawa kenan? Da uku. Ya tafi Saudiya aikin hajji. Lokacin sarkin Makka Faisal, Faisal bin Abdulaziz. Shi ne ya same shi sai yana cewa ya kamata mu kafa ƙungiya wanda za ta yi wa'azi a duniya. Shi a duniya yake cewa, ba a Afirka ba, a duniya. Sardauna wannan, a duniya. Don a koyar da mutane addini, A koyar da mutane su a yaƙi al'adu marasa kyau da sauransu. Addinin musuluncin nan ya yaɗu a duniya, yake cewa ba Najeriya ba. Sarkin Makka a wannan 1961 ya ce ya ji daɗin wannan shawara da ya yi da sauransu. Ya ce to ya za a fara? Sarkin Makka ya tambayar Sardauna ya za a fara? Yake cewa shi ya san yadda zai fara. An dai yadda a fara, ya ce ya yadda a fara, ya ce to shikenan. Zuwa aikin hajji na baɗi za ka ga irin abin da muka yi. Sardauna kafin ya tafi sai ya ce to ya kamata a kafa wata ƙungiya da za a kira ta da sunan musulunci ta duniya. Sai aka ce mata World Islamic Organization. World Islamic Organization. Da aka sa mata wannan suna, akwai wani littafi da ake ce mai sunan shi Rabidatul Alamil Islami. A wannan littafin na karanto wannan. To da aka sa mata wannan suna, sai Sardauna ya fara ba da gudunmuwan shi ƙungiya. Daga nan ya tafi. Kafin shekara ta dawo, sai da ya haɗu da wasiƙu da zuwa da haɗawan da shugabannin ƙasashen duniya daban-daban. Daban-daban. In ya san shugaban ƙasan Pakistan, misali ya je Pakistan, musulmi ne, sai ya je wurin shi ko ya aika mishi da wasiƙa. Sai ya koma ya ce shugaban Senegal ko shugaban Mauritania ko shugaban, haka da ya riƙa zuwa da Afirka da wasu ƙasashe na Asiya. Ya taro hankalinsu da cewa duk wanda ya yarda da abin da ake nema ya yi ƙoƙarin tun da shi musulmi ya zo aikin hajjin 1962. Ya zo aikin hajjin 1962, dama na ce muku zan fara daga 1960. Ya zo aikin hajjin 1962. Kuma duk wanda ya aika, in ya aiko mishi da response ɗinsa zai abin nan, ko ya same shi, in ya aiko mishi da response ɗinsa zai rubuta. Na aika ma shugaban ƙasa kaza, ƙasa kaza wane ga irin ansan da ya bani, wani ya karɓa, wani bai karɓa ba da sauransu. Da aka dawo 1962, shugabannin ƙasashe da dama sun zo aikin hajji, da wanda ma bai niyya ba saboda wannan ya zo aikin hajji. Sai aka kafa Muslim World League, Rabidatul Alamil Islami. Da aka kafa wannan shine aka fara yada addinin musulunci ta ƙasashen duniya daban-daban. Kuma har zuwa yau Rabidatul Alamil Islami tana nan. Watan September ɗin nan da ya wuce na 2023 ɗin nan, ina ofishin Rabidatul Alamil Islami a Makka. Dama ni na taɓa yin aiki da su, mun tattauna abubuwa da dama da matsalolin da suke ma fama da su, amma dai suna nan ba sun mutu ba ne. Saboda haka sai dai la ya mutu wala ya hayatu, kamar ana shiga wannan. To, wannan da aka kafa sai aka shiga wa'azi. Duk ana tafiya da su irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi tare da Sardauna, dan shi ne chief advisor ɗin shi na harkokin addini da kuma abubuwan da za a yi da larabci da sauransu, duk shi ne za a ko rubuta ko fassara ko sauransu irin waɗannan abubuwa. To, shi kuma in ya dawo yana wa'azuzzuka, sai ya fara wa'azi a Sultan Bello Mosque, na masallacin sarkin musulmi da ake cewa. Ana ganin cewa ya fara abin ya kankama sosai a 1964. Kaga yanzu shekara 60 kenan. Haka ne? Shekara 60 kenan, haka ne? 1964. To da ya fara koyarwan yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. Allah da ikonsa 1966 aka kashe Sardauna. Sai abubuwa suka ragu. Wanda Sardauna ya riƙa yaɗa musulunci ba wai a can ƙasashen duniya ba, har a arewa a Najeriya. Ni da yake na je wasu ƙasashe ko in ce jihohi da yankuna a Najeriya inda musulmi ba su da yawa, da yawa sun riƙa gaya min kakanninsu Sardauna ya musuluntar da su. Kakanninsu. Kuma su ma na same su a yanzu suna musulunci. Abin mamaki, na tafi wasu ƙasashe ma a ƙasashen Inyamurai, na samu garin, masallacin da yake garin ya fi shekara 100 ne, ta mamaki a ƙasan Inyamurai. Wannan ma yana taɗin wajen shekaru 30 baya da suka wuce. Kuma mutanen garin da na yi fira da su, wani ya miƙe ya ce yana da shekara 50 da wani abu, amma Uban shi ma an haife shi a musulunci ne kuma a nan garin. Ga masallatansu ga sauransu. Kuma na samu har waɗansu sun je sun yi ma karatu a Saudiya sun dawo na musulmai. Amma mu nan muna zaune sai muga kaman ba haka ba ne. Nan kudancin Zaria akwai garuruwan da ake ganin ga su kamar sai kaga kamar duk anna ne, amma akwai wanda za su ce kakanninsu ma Sardauna ya musuluntar da su. Sun zo da su Abubakar Gumi da su waye da su waye. Amma mu nan gashi duk muna zaune dai haka nan haka nan. Yanzu nan inda za a ce kowa sai ka faɗi mutum nawa kan musuluntar, to kila ba mai fita daga masallacin nan. Sai dai kawai kullum muna cin junanmu. Abin da ya fi damun mu kenan. Kullum muna cin junanmu. Shi yasa kuma sauran su suna can suna yaɗawa har suna cin mu. Musamman suna amfani da wannan talaucin da muke ciki yanzu suna kiristantar da musulmai. Amma muna zaune kullum haka nan. Kullum cin junanmu. Yanzu topic ɗin kullum abin da ya dame mu, masallacin locust, masallacin locust, masallacin locust. Suwa ake jayayyan da su? Musulmi, musulmi. Ba wai musulmi, musulmi ba, wai ma izala, izala. Ya ka gani? Ai wannan duk abubuwa ne wanda suke ba masu daɗi ba. To in kana wancan, kar ka kasa yin waɗancan. Shin so nawa kukan fita ku je ko da maguzawan da ake cewa a je a yi musu wa'azi? Ana farawa fu kaman kumfan omo ake cewa ko, shikenan sai ka ji shiru. Saboda haka da ya fara yana yin wa'azi 1966 an kashe Sardauna, ya ci gaba. To daga nan ne marigayi Sheikh Abubakar Gumi ya fara fito da irin waɗannan aƙidoji marasa kyau. Ya fara yin bayaninsu daga lokaci zuwa lokaci, daga yanayi zuwa yanayi. An yi wani fira da shi a 1978. Yana cewa maganganun da na fara yi cikin 'yan shekarun ga, ba don ina garan da kade ba, da yanzu an sa ni cikin rikici. Kun san ya yi garan da kade. To shi ne yake cewa maganganun da na fara yi cikin 'yan shekarun ga, ba don ina garan da kade ba, da yanzu an sa ni cikin rikici. Saboda gwagwarmayan da aka dunga yi da shi, ana kuma ta kushe wa'azin nashi da kushe irin aƙidun da ya ga waɗanda suke kiran kansu musulmi suke yi. Ya shiga yin wannan yana jawowa, yana jawowa, yana jawowa. Sauran kuma littattafai suna zuwa daga ƙasashen Larabawa, musamman ƙasashen Saudi Arabia. Saboda haka sai malaman Saudi Arabia suka fara rubuta littattafai da suke nuna aibin ɗariƙa da wasu abubuwa na aƙidu na ɗariƙa. Ina jin za a iya tuna Anwarur Rahamaniya li Hidayatil Firqat Tijaniya. Gashi wani littafi ne ɗan ƙarami, amma yana faɗin irin aƙida na ɗariƙa ta Tijaniya da abubuwan da suke marasa kyau a ciki. Aljami'ar Islamiyya bil Madina Munawwara, ga malam nan, suka fara ɗaukan suna bugawa shi a wancan lokaci. Early 70s. In aka ce early 70s zuwa yanzu shekara kai 50 kenan ko da wani abu ma. Lokacin ba a san izala ba, ba a san suna izala ba. Early 70s. Ana ci gaba wajajen mid 70s, wato tsakiyar 70, irin su 75 zuwa sama. Shine aka fara samun waɗansu da ake kira, ba 'yan izala ake kiransu ba lokacin. Ana kiransu wahabiyawa. Wahabiya lokacin duk wahabiyawa ake ce mana. Kuma ana aiko da irin waɗannan littattafai da suke magana akan aƙida da irin abin da yake cikin ɗariƙa da sauransu. Lokacin ba na mantawa, to malam gaka. Ni ina Katsina lokacin. Muna sakandare. Aka aiko min da littafin Anwarur Rahmaniya cikin littattafan da aka aiko min da su. Ranan 1 ga watan 7 1977. Wannan littafi na Al'anwarur Rahamaniya, ciki da na buɗe akwai 'yan ɗariƙa a ajinmu don su suka fi yawa. Mu wahabiyawa ɗan ƙanƙani ne ƙwarai.
Ƙanƙani ƙwarai a cikin ka ana da aji mutum 40, kila wahabiya ba su wuce mutum uku ko huɗu ba, duk sauran 'yan ɗariƙa ne. Saboda haka nan da na aka kai ƙara na wajen shugaban makarantarmu cewa wahabiyawa sun aiko min da littafi na wahabiyanci. Kaya kaya kaya, sai dai ana zuwa ana ganin littafin. Ƙarshe sai da aka ɗauki wannan littafi aka kai mu har limamin Katsina, aka nuna mishi ga Al'anwarur Rahmaniya. To hoton littafin ake sa a yi, amma kafin a samu mai hoton littafin a Katsina lokacin sai da aka sha wahala. Photocopy wannan. Sai da aka je wajen mai ɗaukan hoto, irin ɗaukan hoton black and white ɗin nan, ya ce to shi ne zai riƙa ɗan irin ɗaukan hoton littafin ya fitar da shi. Don mai yin photocopy a lokacin ana ganin mutum ɗaya ne ko biyu ne a cikin Katsina. Ɗayan nashi ya lalace, ɗayan ba yana a gari. Ya ka gani photocopy a Katsina a 1977. Saboda haka aka gama aka dawo min da littafi. Muka zo nan muna ta bincike. Aka tura ni gidan wasu malamai, mahaifina kenan, da na gaya mishi ka ga littafin da ya duba ya ce to je ka wajen wani, ba zan faɗi gidajen ba nan yanzu. In je wajen wannan malami ya ce ka je ka ce mishi ga irin littafin da aka aiko maka ka duba. Ya duba. To ni a lokacin ina cewa ne ni ina son in ga to ina Jawahirul Ma'ani. Dan ni lokacin ban san littafin ba. Tunda a ciki a ce wa fi Jawahirul Ma'ani qala kaza, wa fi Rimahi an ce kaza. Saboda haka su nake neman littafin. To mahaifina na gaya masa ce je ka wajen malam wane. Masahararrun malamai a nan sai ce ka je ka ce ni na turo ka ya baka wannan littafi. Sai in je, amma in ana bani ba za a bar ni aro in tafi da shi ba. Sai in ce to ni ina son dai shafi kaza a buɗe mun. In ga shin abin da aka faɗi a Al'anwarur Rahmaniya shine a cikin nan? Sai in gani. In buɗe wuri kaza in gani. Sannan har ya sake tura ni wajen wani ya ce ka je ka ce na ci ya baka aro ne. Aka ce to da sharaɗin kwana 7 in dawo da littafin, na ce ina yadda. Sannan aka bani na zo na ga irin abubuwan da dan iya gani. To fa aka fara wahabiyanci. To a daidai 1975 da 73, sorry, da 73, wannan wa'azi ya yi ƙarfi ana yi. Ta ɓangaren Jos, Sheikh Ismaila Idris Zakariya yana ta wa'azi. Shi ma kuma daman da ya samu ya riƙa ƙarfin wa'azin da bai samun challenge sosai shine yana limamin soja ne, yana soja. Yana limamin soja kuma a soja. Shi yasa nan kuma Sheikh Abubakar Gumi yana nashi, shi kuma ƙarfin da ya samu ba a rinjayen shi shine yana alƙali ne kuma garan dikani. Saboda ka taɓe shi ka taɓi fawa. Yanzu nan ka ƙone. Shi kuma wancan ka taɓe shi ka taɓi wuta, shi ma Sama'ila Idris. Saboda haka haka suka riƙa yin wa'azin. Sai aka yi sa'a 1973 na tafi Jos. To, ta kai muna ma jiya ne ba mu shigo yau ba ma kana ta abin nan. To, kun san abin da aka bani? Saura minti 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh Ismail Idris yana wa'azi Izala jiya, amma lokacin ba sunan Izala. Na tafi Jos 1973, sai na dinga jin wa'azi. Lokacin Jos akwai mutanen Zaria da yawa fiye da yanzu. Wa'azi wa'azi ana ta yi wuraren nan. Daga nan ga shi kuma Kaduna, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shi ma yana yin nashi, ana sawa a rediyo, duk ana ji. Har ya zama an tunda an ce mun minti 10 mu je a gurguje. 1977, 1978, 12 ga watan March 1978 shine aka kafa ƙungiya mai suna Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da aka yi bukin kafa ta a Jos. Tunda an ce in yi a gurguje ne, yanzu ina yi a gurguje ne, a ƙarshe zan muku har ɗinkin kasuwa. Saboda haka bayan an kafa ta, Aka ci gaba da wa'azi. Jos ana yi, Kaduna ana yi, sauran garuruwa ana yi. Har aka ci gaba garuruwa ana kafa kwamitoci, ana kafa makarantu, ana kafa masallatai. An yi gwagwarmaya kafin kafa masallatai, an yi gwagwarmaya kafin kafa makarantu. To, a lokacin da yawan mu wanda muke matasa a wannan lokaci, kaɗan muke ƙwarai, kuma da yawa ba ma a bari kai ma practicing ɗin aƙida, kuma da yawa ɓoyewa ma ake yi, sai wanda aka yi sa'a iyayen shi suka yi saurin fahimta. An riƙa koran wasu ma daga gidajensu, an riƙa kaza kaza, an riƙa cewa maƙiya annabi ne, an riƙa cewa wahabiyawa ne, an riƙa cewa ana suna biyan iyayensu nono na haihuwansu da aka yi. Abubuwa irin wannan an ta kawowa, an ta irin ɗorawa irin waɗannan. Saboda haka muna da ƙaranci ba yawa a wannan lokaci ko yaya. Masallacin Juma'a kuwa a lokacin ma ba mu da masallacin Juma'a 1979 bayan an kafa ƙungiyar Izala gaba ɗaya a Zaria namu. Lokacin muna ganin ABU shine mai ɗan dama-dama, masallacin ABU Samaru limamin. A'a, na wannan na baya ne, 1979 nake ce maka. Shekara yanzu nawa kenan? Wajen 50 kenan da uku ko? Ko 43? 43. A wannan lokaci ba inda za ka samu sallan Juma'a sai ABU. Saboda haka mu a lokacin nan haka mukan tashi daga nan mu hau mashin. Ni da yake ina da mashin ko lokacin nukan je har ABU ne sannan in sallan Juma'a sannan in dawo. Kuma ƙarshe-ƙarshen ta ya zama ma ina aiki a Samarin ne. 1979 zuwa da 80 sai ya zama na saba. To sannan sai aka zo na barikin soja da kake taɗi. Barikin soja shi kuma an kawo wani limami ne da aka yi cewa an fahimci Ahlus sunna ne. Sai aka yi ta zuwa yawa. Sai aka yi ta zuwa ana sallah. Har da aka gane aka yi ta kutungwilan da aka haram, aka riƙa hana mutane shiga ma barikin sojan. Ƙarshe ma aka yi mai transfer aka kawo wani ruɓa-ruɓa, shikenan kasuwan ta watse. Ba shikenan ba. Sannan sai aka zo aka fara to shikenan. Ina ina ne, ina ba, ina ba, ina ne, sai marigayi Alhaji Haruna Danja. To an yi a Barewa yawa. An yi a Barewa, amma na Barewa bai shahara sosai ba shi ma. Yawa, bai shahara sosai ba na Barewa College. Saboda haka kuma mutane ba su sani ba, kuma wuri ne a ɗan buntace haka. To sai mai ƙarfin da ya zo shine masallacin Haruna Danja. Lokacin yana ƙaramin masallaci ne, daidai masu sai da littafan nan a daidai ɗan tudun nan. Nan yake bayan wurin tara da ake tara taron abin nan hatsi, sai kuma wannan masallaci. Sannan aka samu wannan. Sannan a hankali a hankali sai aka zo aka samu na locus. Sannan kuma sai masallatai suka ci gaba. Don an ce mun yanzu ma ai minti 10 ya cika ko? A, bai cika ba? A saura minti 3. To ai dai ta jayayya amma har minti 2 su cika. To, bayan an samu waɗannan sai ya zamana an zo ga haka. To ina fa'idan mu yi wannan? Fa'idan mu yi wannan shine, na gaya muku wanda suka girme ni za su iya ba da wasu abubuwan ma da yawa irin wannan. Ni kila an sa an kunni ya girmi kaka ne. Na ɗan karanto wasu abubuwa, sannan kuma na tambayi iyaye da kakanni sun riƙa gaya mun, kuma na zauna da su mun ga irin waɗannan da malamai ma. Sannan a littattafai mun karanta waɗansu irin waɗannan. Dan ai na bar muku maganan 'yan ƙabalu, duk ban kawo maganan 'yan ƙabalu ba. Sannan ma a shigo har na izalan da abubuwan da suke ta faruwa lokacin. To fa'idan wannan shine, akwai matasa nan, in fara kila a nan kila akwai 'yan 20 zuwa sama, 20, 30, 40. Sannan akwai masu ma sama da haka nan. Daga nan mu je har 80. Kila ma ba za a rasa ɗan 90 nan ba, ko ba shi a nan kila yana ɗaki yana jin mu. To abin da yake shine, mun ga irin wannan tarihi na gwagwarmaya.
Da irin wannan aƙida da ake ciki tana yin rauni ta hanyoyi daban-daban. Wasu matasan ba su ma san waɗannan abubuwan ba. Wasu sun taso ne kawai sun ga gidansu akwai 'yan izala birjik zance, birjik zance. Saboda haka yaushe ya san wani gwagwarmayan da aka yi? Kafa masallacin Dogon Koli kawai. Irin gwagwarmayan da aka sha a gina masallacin Dogon Koli ai ba ƙarami ba ne. Masallacin Alhaji Haruna Ɗanja an sa a shi ma, don kowa in Allah ya bashi wata falala to sai a samu sauƙi a addini. Shi da yake mai kuɗi ne ba shi ma ba za a iya yaƙi da shi kai tsaye ba. Shi da yake mai kuɗi ne ba za a iya yaƙi da shi kai tsaye ba. Sheikh Abubakar Gumi da yake mai mulki ne na shari'a shi ma ba za a iya yaƙi da shi kai tsaye ba, amma ana fa yaƙin da su ɗin. Sheikh Ismail Idris shi ma da yake soja ne shi ma ba a iya yaƙi da shi kai tsaye ba. Saboda haka kowanne abin da Allah ya bashi sai ya amfani da wannan dama aka ƙarfafa sosai da sosai. Mu ma da muka taso daga baya sai ya zamana ba tsoron tare da mu domin muna da sana'ar mu. Ba ma nema wajen kowa. Ni da tuntun na taso ne a aikin gwamnati ne. Saboda haka kuma ina ɗan ya malamin ina ɗan kasuwanci na haka kaɗan kaɗan. Saboda haka ban nema wajen kowa ballantana in ji shakkan shi. Sannan sai ne sa'a mahaifina kuma mafahimtaccen abubuwan ne. Duk da bai daɗe ba Allah ya mai rasuwa. Da rasuwan mahaifina yanzu shekara 42. 42. Saboda haka irin wannan kila rufe da labarin ƙarshe. Kakata aka je aka zuga ta aka ce na shiga izala. Ni kuma ba na nan ma. Na dawo sai ga mahaifina ya ce baka ga wancan ba? Ce a ban ganta. Ya ce yanzu ta tashi nan. Ta zo ta zazzage ni, ta zazzage ni, an ce na sa ka a izala. Na ce ita ɗin? Ya ce ba bari in je wurinta. Na buga mashin ta isa gida, na je na same ta. Kafin dai mu gama ita ma suna cewa ashe abin naku haka yake? Eh, ashe abin haka yake. To ai ni ba haka aka ce min ba. In ka je ka ba babanka haƙuri, ka san abin da ya faru? Na ce me ya faru? Ce ai ɗazu daga gidan nike. Na ce to shikenan dai, Allah ba da alheri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.